Muhammadu. Allah ce ummatin muznibatin wa rabbun gafur. Ya ce al'umma ne masu yawan aikata zunubi, amma ni Ubangiji kuma mai yawan gafara gare su. Kuntum khayr ummati ukhrijat lin-nasi. Wannan al'umma ne wanda ba mu da tsawon shekaru, amma sai ɗimbin kuma zunubai, kuma sai ɗimbin kuma lada. Mu ne kaɗai Allah ya mana wannan. Allah ya ba mu rahama, ya ba mu jin kai, saboda wa? Saboda babban majinginan mu Annabi Muhammadu. Duka duka sai min shekara 70, Annabi ce sittuna aw sab'una. Annabi ce duka mafi yawancin shekarun mu da za mu yi mu al'umman manzo Allah daga shekara 60 ne ko shekara 70. Annabi ce yan kaɗan ne za su ƙetare wa'annan shekarun. Yanzu ka duba, kafin ka samu ɗan shekara 100 a duniya, sai an tafiya garuruwa garuruwa da yawa ba ka samu ɗan shekara 100 ba. Me yasa? Amma darajar mu da martabar mu kuma a hakan Allah ya ce mu kuma mun fi sauran al'ummatan baya. Me yasa? Shi yasa Maulan mu Shehu Ibrahim ya ce walimna wa izzil abdu izzu malikihi faɗauku yaminul kawn abdan musawwada. Yace girman bawa girman mamallakin bawa. Bawan gidan sarki bai daidai da bawan gidan hakimi ba. Bawan gidan hakimi bai daidai da bawan gidan mai anguwa ba. Daidai darajar wanda ya mallaki bawa, daidai darajar bawa. Bawan gidan sarki ya fi ƴaƴa na gidan waɗansu daraja da martaba. Me yasa? Saboda wanda ya mallaki bawa. Wannan shi sa saboda mu ne al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu mamallakin mu, uban gidanmu, abin takaman mu shine manzon Allah. Sai Allah ya ce mu ɗin nan mun fi al'ummatan Annabi Nuhu, mu ɗin nan mun fi al'ummatan Annabi Ibrahim, mu ɗin nan mun fi al'ummatan Annabi Musa, mu ɗin nan mun fi al'ummatan Annabi Isa.